Godiya ta ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, a yanzu za mu gabatar muku da kalaman kariya ne da aka ba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ɗaya daga cikin malamai wadda yake gwagwarmaya a kafafen sada zumunta, Malam Sani Isa Kano, shi ma ɗaya ne daga cikin malamai a jihar Kano. Ya fito ya yi cikakken bayani tare da tsokaci da sharhi da nuna guraren da waɗannan hadisai suke, wadda Malam Lawan Abubakar Turayam ya karanta. Wannan hadisai sun tabbata, sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wasu daga cikin waɗanda ba su da fahimtar addini suke juya fahimtar hadisin, suke mai da shi cin mutunci ko zagi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ko kaɗan wannan al'amari ba haka yake ba. Kamar yadda muka faɗa a saƙonmu na jiya, wajibi ne ga dukkan malamai su fito su ba da kariya ga waɗannan kalamai na Sheikh Lawan Triumph. Alhamdulillah, malamai sun amsa kira, fitowa suke ɗaya bayan ɗaya. Shi ma Malam Sani Isa ya gabatar da nashi cikakken rahoto ko kuma cikakken saƙo zuwa ga waɗannan miyagu masu juya waɗannan kalamai. Wannan saƙo a yanzu za mu sake muku shi, masu kallo da sauraro, don ku saurara ku ji yadda ta kaya, yadda kalaman ya kasance. Mu sauraro lafiya.
To da farko, kamar yadda bayani ya gabata, wato abubuwa suka ɗau zafi kaɗan dangane da hadisin da ake magana na Bukhari, wanda Malam Lawan Turayimu, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna masa jinjina da ƙoƙari da yake yi wajen ƙoƙarin yin maganin mutanen banza dangane da abin da ya shafi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa kare shi, ya kare shi gabansa kuma da bayansa. To na farko, dangane da wannan hadisi da ake ta takaddama a kai, lallai yana da kyau dukkanin mutumin da yake yayi imani da Allah, yayi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, akwai wata ka'ida da Allah ya bamu. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum", ko ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Sai ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ulil amri minkum, sannan kuma ku bi shugabanni waɗanda aka ɗora muku. Waɗansu kuma malaman suka ce ulil amri shine ku bi malamai. Sai ya ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in", idan kun saba kan wani abu, to farduhu ila Allah war rasul, ku koma zuwa littafin Allah, shine ila Allah war rasuli, ku koma kuma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ku koma cikin hadisansa waɗanda za mu yi magana akan su a yau. To da farko, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance lalle da gaske kun yi imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To kai tsaye, dangane da wannan hadisin da ake ta takaddama akai, ko hadisai guda biyu, duk da wancan hadisin kusan ba a kansa ne ni ne magana ba, duk da na ga malamai, Allah saka musu da alkhairi, su Malam Anas suna ƙoƙarin warware shubhar da makiya Allah suka shigo da ita kan hadisin maganan kwarkwata. To yanzu a taƙaice, ni na yi magana ne dama kan wannan hadisin na maganar abin da ya shafi bawali. Wannan hadisin kai tsaye ba wai da ka ba ne Malam Lawan ya kawo shi, kuma ba Bukhari kadai ya rawaito wannan hadisin ba. Na farko, ko in mutum ma dan firamare ne, ma'ana yana irin koyan karatun hadisi ko yana koyan karatu a islamiyya, ya san wannan hadisin. Kuma a yanzu zan faɗi inda yake, domin ga littafin da hadisin yake a hannuna nan. Na farko, ga littafin Umdatul Ahkam, wanda yake sharhi ne na Umda din, Taisirul Allam kenan, na Malam Muhammad ibn Abdul Halim, gashi nan a hannuna. Saboda haka wannan littafi mai albarka na Umda, babu kusan ina jin duk wanda yake ɗalibin karatu, ko da karatun firamare ne, in dai na addini ne, yana da wannan littafin. Sai dai ya zama bayi da sharhi din, amma duk wanda ya samu sharhin a wannan Taisirul Allam zai samu wannan hadisin a ciki. A wannan littafi, a farko kafin na fara magana kansa da wancan hadisin, domin shine ya kamata ya zama a ƙarshe, ina da kyau mutane su sani lallai Allah subhanahu wata'ala ba kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kadai farau Allah yake sunnanta ko ya kaddara wani abu wanda ya saba wa watakila al'adar ka kai Bahaushe, ko ya saba wa ɗabi'ar ka ba. Idan muka waiwaya gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, yana da 'ya'ya guda biyu, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Shi Annabi Ismail a matsayinsa na annabin Allah mai daraja mai ɗaukaka, ya fito ta ɓangaren mahaifiyarsa wadda baiwa ce. Annabi Ishaq shi kuma mahaifiyarsa ita ce uwar gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu. Ba tarihin su nake so in kawo ba, amma ina son ka gane yau in aka ce ga wani babban mutum a wannan zamanin, sai aka ce shi dan baiwa ne, to a gurin mutane za su dinga masa wani gani gani, za su dinga masa wani kallo na daban. Saɓanin amma me? Saɓanin su kuma annabawan Allah suna iya ratso wannan tsarin, kuma hakan bai kankare musu matsayinsu ba, bai kankare musu darajarsu ba, suna nan a matsayinsu na masu daraja, masu matsayi, dan sun fito ta ɓangaren baiwa. Bayan shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, kamar yadda muka sani, annabi ne wanda kai tsaye saboda ma bayi da mahaifi, Allah subhanahu wataala yana kiran sunansa ne da sunan mahaifiyarsa. Dan a lokuta da dama, id qala Allah ya Isa banu Maryam, zaka ji haka Allah yake kiransa kurin Isa banu Maryam, ana kiransa ne tare da me? Sunan mahaifiyarsa ake hadawa saboda bai da mahaifi. Yanzu kaga a fidira da a al'adance, yau aka waye gari aka nuna wani mutum ko shi yafi kowa kaskanci cikin al'umma, aka ce bai da uba, wannan mutumin abun zargi ne, ko kuma in ce abun nunawa ne, ana ganin cewa kamalarsa bata cika ba. Amma da Annabi Ismail da mahaifiyarsa baiwa ce, tunda nasu ya ko kuma in ce tunda abun nan tarihi ya tabbatar, da Annabi Isa alaihi salatu wasalam wanda nassi na Alkur'ani ya tabbatar ba shi da uba, duka su biyun nan abinda inda suka ratso ɗin nan su kamala ne a gurin su, sabanin kai da ni. Bayan wannan, a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wataala bai taɓa yin halitta mai daraja mai kima sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Dan gata ne. Yana da kyau ka sani, in aka ambaci abu akan Annabi, abun baya nufin irin naka ko irin nawa. Haka duk aikin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, bacci ne, kwanciya ne, cin abinci ne, zama ne, a taya iyalinsa aiki ne, a'a wani abu ne wanda ya shafi wannan maganar bawalin da ake, kar kai tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallama nasa irin naka ne abun na rashin ladabi da biyayya. A'a, Annabi komai nasa cike yake da ladabi, cike yake da da'a, cike yake da yakana, cike yake da duk wanda ya gani ya kamata ya koyi da irin wannan. Ya kamata ƴan uwa masu hankali da tunani ku sani, yawan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata abu kaza, ko da ya saba da hankalinka da tunaninka, akwai fa'ida cikin wannan abun inda zaka nutsu a matsayinka na jahili, wataƙila in baka da masaniya akai, mai yiwuwa wataƙila akwai fa'idar da yasa aka faɗi wannan abin da nake so na faɗa. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wannan maganar da ake jinginawa a kansa, wasu suke ganin cewa ta yi girma, bai kamata a jingina masa ba. Bara in faɗi wasu kususiya nasa, ko kuma in faɗi waɗansu abubuwa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yayi, ko kuma in ce in faɗi abu ɗaya biyu. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mataye guda 11, wanda tara duka sun masa takaba, ya auri 11. Tara sun zauna, ya zauna tare da su har ya bar duniya, tara guda tara sun masa takaba. Yanzu aka wayi gari, in ba dan nassi na hadisi ya tabbatar da haka ba, yau aka wayi gari aka ce kai mahaifinka yana da mata tara, kai mahaifinka ko ta aka ce yana da mata guda ɗaya ɗaya har guda biyar duka yanzu haka yana tare da su a gidansa, a gidanku na aure, shi mahaifinka abun zargi ne, abun a kalle shi ne, a dinga nuna shi, kai balma hizba wataƙila ta yi aiki a kansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama matayensa da yake da su guda kamala ne, domin akwai hikima cikin wancan auren nasa da yi, ba irin aurenka ba ne da nawa da na wancan daban. A'a, na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da bambanci. Shi yasa yana da kyau ku sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama nasa komai nasa dan daban ne, ba irin na kowa ba ne. Kaga yanzu gashi ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata tara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a lokacin da yake sallah cikin masallaci, dukkanin abun da ke bayansa, kamar yadda waɗansu malaman hadisin suka tabbatar, Annabi na ganin abin da yake baya in yana cikin sallah a masallaci. Kaga saɓanin kai yanzu, ko kai ko ni ko mahaifinka ko mahaifina, a ce wani cikinsu yana gani ta gaba da ta baya, wataƙila a iya yi masa zambo, a iya faɗa masa waɗansu maganganu, a dinga masa izgilanci cewa yana gani ta baya, a dinga ganin cewa wata magana ce ta ƙarya. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi abun da in ba dan shi yayi ba, kuma ba shi ya ba da labarin an yi ba, in wani yayi da har yanzu ana ba da labarin irin wannan abun a ce ƙarya ne, ba a yadda ba. Kamar zuwansa Isra'i da Mi'raji, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kaga wannan magana ce wacce take lalle mai nauyi, wanda in banda nasi ya tabbatar da ita, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yayi wannan tafiyar daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Baitul Maqdis, daga nan zuwa saman sama ta bakwai. In ba nassi ya tabbatar ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana da wannan labarin. In yau a wayi gari a ce babanka ko babana ko kai ko ni, wani ya je ya zo da wannan labarin, ba sai ma ya ci duka a cikin al'umma. Amma saboda abin Annabi ya shafa, nassi ya tabbatar, saboda haka shi yasa abin ya tabbata haka yake. To akwai abubuwa da yawa waɗanda suka tabbata kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai sun saba hankalinka ko tunaninka ko a ganinka an faɗo. Yanzu in ana maganar auren nan, aka ce mahaifinka na da mata tara, ai kaga ba daidai ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mata guda tara, kuma daidai ne, kuma kamala ce a tattare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wancan tafiyar. In kai ne ka kanta maƙarya, ƙarya kake, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ya faɗa, kuma abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Saboda haka abin da nake so ƴan uwa su sani shine, duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka jingina masa, abin da kurin kake nema kai nassi ya tabbata. In ya tabbata shikenan, in bai tabbata ba shine kake da damar ka fito kai zage zage ka ce an wa Annabi ƙarya, in kana da tabbas ba gaskiya ba ne abin da aka faɗa. Kai tsaye abin da nake so in kawo, akwai ita wannan maganar ga ta kamar yadda na faɗa cikin wannan hadisi mai albarka a littafin Taisirul Allam. A wannan littafi kamar yadda yake a cikinsa, a malam mai wannan littafin ya kawo a hadisai kamar haka. Na farko a cikin wannan littafi, wannan maganar tana nan a babi babul masaha alal khuffaini, babun da ke magana kan abin da ya shafi shafa kan huffi. A shine wannan malam ya kawo wannan. Abu na farko, wannan hadisin da malam ya yi magana akai kashe abu na farko da
To alhamdulillah, waɗannan su ne wasu daga cikin kalaman da Malam Sani Isa Kano ya gabatar don ba da kariya da kuma faɗan matsayarsa shi ma dangane da wannan hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu kallo da sauraro, sai ku tare mu a karo na gaba, za mu kawo muku wani malami idan ya yi tsokaci ko ya ambaci shi ma matsayarsa akan wannan abu. Kamar yadda muka faɗa, har yanzu dai ba mu ji wasu malamai daga 'yan ɗariƙu sun fito suna magana akan wannan ƙadiyya ba. Amma dai jahilan ciki waɗanda karatunsu bai wuce hadisi na 10 ba sun fito suna ma maganar kai ƙara kotu, har ma suna barazana cewa za su kashe shi malam. A'uzu billah, Allah ta'ala ya tsare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.